Ba a ɗauke shi a bakin komai ba. Wannan bawan Allah, zo mana. Wannan bawan Allah da kuke gani, sunan shi Laminu Saminu, ɗan shekara 37. Yana zaune a unguwar Bakin Kasuwa da ke cikin garin Mani, ƙaramar hukumar Mani ta jihar Katsina. Abin da ya faru shine yana da wani aboki, wani assistant superintendent na civil defense wanda ake kira da Sunusu Bawa, ɗan shekara 37, wanda yake aiki a ofis ɗin Nigerian Security and Civil Defense Corps da ke a birnin Katsina. Abin da ya faru ranar 26 ga wannan wata na Nuwamba shekara ta 2022, wannan bawan Allah ma'aikaci abokin wannan, tare suke makarantar su ɗaya, suna karatun digiri a Federal College of Education Katsina, ajin su ɗaya tare suke. Ya bubbuga masa waya bai same shi ba, kuma wannan ya sa ya je gida. A faɗarsa yadda ya magana, ya ce wannan shine zuwa kusan na uku ko na huɗu da ya kai masa ziyara. Da ya je gida ya ce, "Na buga ma waya ban same ka ba, shi yasa na biyo baya in ga ko lafiya." Ya ce, "Lafiya lau, wayar na sa ta caji ne." Ya ma je ya ɗauko wayar. Daga nan ya zo da motarsa Golf Saloon green kalata, lambar AA 266, lambar Kurfi ta jihar Katsina. Ya ce, "To ga mota ta, bana so in bari a waje kada yara su zo su karkartar min fenti." Sai ya ce, "To ai ga gida dama da wani abokina a Lagos ya sa in kama masa haya." Saboda haka ya buɗe masa gareji ya saka mota a ciki, suka shiga wannan gida. Sai ya ce bara ya je ya kawo masa abinci. Da ya je gida bai samu abinci ba, sai ya je kasuwa ya siyo fura. Daga nan sai wata zuciya ta raya masa cewa bara ya kashe shi domin ya ɗauke wannan mota. Haka aka yi, ya je wannan abin da kuke gani a guba ce da ake sawa ɓera, rat poison. Ya zo ya tittile a cikin fura ya bashi ya sha. Lokacin da ya tafi, kamun ya dawo ya zo ya tarar da shi baya cikin hayyacinsa. Bai haƙura ya ƙyale shi haka ba. Ka je ka ɗauko itacen da ka kashe shi da shi. Ya ɗauko wannan itacen da kuke gani, wannan itacen ya ringa buga masa, ya ringa buga masa, har sai da ya tabbatar da cewa ya kashe shi. Riƙe a hannunka. Sai da ya tabbatar da cewa baya da rai, sannan ya ɗauke shi ya jefa shi a cikin rijiya a gidan. Bacin ya jefa shi cikin wannan rijiya, ya je nebo wani noma da aka yi, ya ebo da hakkin da ƙasa, ya zo ya zuba a cikin wannan rijiyar ya rufe shi da ita. Sannan ya cire lambobin motar ya ɓoye. To inda Allah zai kama shi a shi ne mota yanzu ya samu ya kashe mai mota, amma kuma mota ba takarda. Saboda haka sai ya kirawo ɗaya daga cikin matan shi marigayi, shi wannan assistant superintendent na civil defense da ya kashe. Ce, "To kin ji, custom sun riƙe mota kuma ana buƙatar takardu. Su da suke neman mijinsu kwana nawa ba su gan shi ba." Saboda haka suka yi report wurin a ofis ɗinsu da kuma wurin 'yan sanda. Lokacin da muke gudanar da bincike, an gane cewa shi ya buga wannan waya, kuma aka je aka kama shi. A bakinsa ya kai 'yan sanda da inda wannan mota take a gareji, aka ɗauko wannan mota da shi kansa inda ya je ya jefa wannan bawan Allah a cikin rijiya. Aka je aka tona wannan rijiya, aka ciro bawan Allah nan, ya ma fara ruɓewa yana wari. Wancan da nake muku, an ɗauki gawarsa, yanzu haka tana babban asibiti.